Rundunar Sojin Najeriya ta tabbatar da cewa an yi yunƙurin yi wa Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu juyin mulki a Najeriya. Sa'an nan a watan Oktoban shekara da ta gabata ta 2025 ne aka samu rahoton cewa Hukumar Leƙen Asiri ta Ƙasa (DIA) ta tsare wasu sojoji da suka ƙunshi masu muƙamin kyaftin da Birgediya Janar bisa zargin yunƙurin hamɓarar da gwamnatin Shugaba Bola Tinubu. A ranar Litinin ne jaridar Daily Trust ta buga labarin yadda kwamitin da ya binciki jami'an da aka kama ya miƙa rahoton abubuwan da ya gano ga shugaban ƙasa. A cikin wata sanarwa da ya fitar bayan miƙa rahoton, daraktan yaɗa labarai na Hedikwatar Tsaro DHQ Manjo Janar Sama'ila Uba ya tabbatar da cewa kwamitin ya miƙa rahotonsa a wurin da ya dace. Janar Uba ya kuma bayyana hakan. Ya bayyana cewa waɗannan da aka samu da laifi za a gurfanar da su a gaban kotun soji domin fuskantar shari'a daidai da dokar rundunar soji da sauran ƙa'idojin aikin soja. Rundunar Sojojin Najeriya AFN tana sanar da jama'a cewa an kammala bincike kan wannan batu kuma an aika da rahoton ga manyan hukumomin da suka dace kamar yadda doka ta tanada, inji shi. Sa'an nan binciken ya kuma gano wasu jami'ai da ake zargi da ƙulla makircin kifar da gwamnatin wanda hakan ya saɓawa ɗabi'un ƙa'idojin aiki na jami'in rundunar sojin ƙasar nan. Sannan kakakin DHQ ya bayyana cewa fitar da wannan bayani ga jama'a na nufin tabbatar da gaskiya tare da mutunta adalci da bin ƙa'idojin shari'a. A cewarsa, rundunar soji za ta ci gaba da kasancewa mai biyayya da mutunta kundin tsarin mulkin Najeriya, kamar yadda jaridar Punch ta kawo. Janar Uba ya kuma ƙarƙare da cewa waɗannan matakai da aka ɗauka na hukunci ne kawai kuma wani sashi na matakan da gidan soja ke ɗauka don tabbatar da oda, tarbiyya da ingancin aiki tsakanin dakarunmu.